Mijin Alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwake Muhammadu. Ya sadauki wanda ke gudu ka zama waikin duk mai kankara. Sai da shahidin Karbala kai madaukin tuta Haidara. A gaida jazu kaki razana ke ka zakin Allah Haidara. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ganau ya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Aradu har aljannu sun saki ya sha kashe su ya je fara maka. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Shi ne ya kwana a farkon annabi ga makiya sun zare kan sakan. Wangajen aiki sai Haidar wa Jibrilu bale Mika'il. Sun kwan tsaro ne mamaki suka ya gaji baba na Isma'il.
Ibrahim Ali Umaru, salamu alaikum.
Zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi dan Fatima, ka samu yardar Allah.
Ibrahim Ali Umaru, na gode.
Assalamu ala al-Haidar wa alihi auladu Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ya'ya ga Rabi'atu. Kowa ka sara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Malam Shu'aib Yahya Damasak, barka da warhaka.
Bari mai sanya maza gudu. A nan Uhud
Abu Lu'lu'u mai gida, barka da warhaka oga.
Kwanta ƙasa.
Sannu mai gidan.
Juya sun firgita sun face bai a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakari biyu ya riga ya fasa yana sun kwanta ƙasa. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamana. Babu barzo sai Alhaidar mai zulfi kare mana maka jinjina. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Garin duniya Aliyu ranar kawasi shi. Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi. Ranar su suna nan sun maƙe sun san da kwafit sai ya sha gari. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shirya, Allah ka gama ya yi mamaya. Abdu Hudu a ranar ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Talata, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 4 a miladiya 2025. Muka haɗu a zama na shida a cikin karatunmu na sufiya, ma'ana karatun da muke yi na nuna haƙiƙanin suwaye sufaye da kuma tabbatar da dalili akan ɓatan sufiya, wanda karatu ne mai dogon zango wanda muka lashi takobin yi da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ba da haƙuri akan tangarɗa da muka samu na lokaci, wannan ya fita daga mu, matsala ne na wuta, kuma muka koma mai injin, a nan ma aka samu matsala, wannan yasa dole muka rungume hannuwa har ya zuwa lokacin da wutan ya dawo. Sannan muka yi la'akari da fashi a kansa ya zama aiki, gwanda a yi a gama in Allah ya yarda. Saboda haka mun samu ƙarin lokacin da bai kasa mu kusan awa guda ba. To wannan shine dalilin da yasa. ‘Yan uwana masu mutunci, ba da ɓata lokaci ba za mu shiga a wannan maudu'i wanda muke magana akan dalilai akan cewa sufanci ɓata ne, sannan kuma bai da alaƙa da imaman iyalan gidan annabta na a'immatul atahar salamullahi alaihim. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun yi karatu mai taken wanda ya assasa sufanci shine asamirin wannan al'umma, ma'ana Alhassan Albasri shine Imamu Ali alaihi salam ya kiraye sa da samirin wannan al'umma. Sannan mun ji ɗamat waɗanda suka fita daga makarantarsa, bayan cewa shine wanda ya ƙirƙiri sufanci ɗin, har yau daga gunsa ne aka samu Mu'tazila suka fita, kuma har yau Ibn Abil Awaja ɗalibi ne daga cikin ɗalibansa. Wayannan hadisoshin dalili ne akan cewa tabbas Hassanul Basri wanda ya asasa wannan sufanci samiri ne. Haka mu a baya shine mu karya gada ta cewa sufanci na da alaƙa da Imamu Ali, cewa ai Imamu Ali alaihi salam da gare shi ne Hassanul Basri ya samo sufanci, shi kuma ya samo ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa shi ko daga Allah, daga Jibril, daga Jibril, daga Allah subhanahu wataala. Wannan nizami, wannan tsarin da har abin da suke kira silsila zahabiyya, duk bogi ne na ƙarya ne. Mun kawo dalilai daga ɓangaren hatta da su sufayen kansu sun faɗi cewa wannan hirka ɗin daga Hidir wai sun ka same ta, ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. Faɗan wannan ya rosa duk wata riwaya ta boge wadda sufaye ke kafa hujja da ita ta samar ma sufanci asali a addini cewa daga Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi yake. Wannan shine dalilin da yasa muka zo da wancan karatun tukuna muka bayyana yadda silsilan take, sannan wayanda su kuma rijali ɗin silsila ɗin muka so mu ɗora su akan ma'auni. Suna da yawa, za mu ɗebi masu muhimmanci mu karya gadat wadda ke haɗa alaƙar su da suke zamawa da iyalan gidan ta. Karatun mu yau shine asatin sufiya min jili al-awwal kulluhum ahli sunna. Turakun sufaye tun daga jil ɗinsu na farko, ma'ana a ƙarnin su na biyu da suka fara, wanda shine jili ɗinsu na farko, gaba ɗayan su ahli sunna ne. Wayannan 'yan ingiza mai kan turuwa, 'yan fashin imani, suna cewa sufanci addini ne yardadde, suna cewa sufaye wai wata hanya ce ta tarbiyyar ruhi, wadda mun yi tahaddi muna ƙarawa. Muka ce duk wanda ya san wani abu na tarbiyyar ruhi ko wani zikiri wanda ke akwai gun sufaye, ba na shirme ba da surkulle, irin mai haɗa ka da Allah, to wanda ya san akwai wani abu a gun su babu mu 'yan shi'a, ya gwada mana shi. Har yau Babu wanda ya gwada mu, kuma ban tsammanin ina shekara 1000 ina wannan taddi akwai wanda ya isa ya nuna mini wani abu wanda ke ga sufaye ba su kulle ba, tsintsan zunzurutun addu'a da zikiri wanda ɗan shi'a ba su da. Wallahi ba yi wannan sufin ba ko wannan ɗariƙa ko ta wace duniya ba ta abin da muke da shi. To su wannan bashi imani da dalili ne suke tura shi a iyalan da Allah da cewa wai shi an tana da asi wai ba batattu ba ne, alhali gaba ɗaya kayan ahli sunna ne. Mawqifin na aqidan mu da al-mukhalifun sanin ne. Wannan yasa zaman mu na yau, bayan mun faɗi shi na farkon Hassanu al-Basri cewa ga halinsa ga masalibu ɗinsa, to waɗanda suka gadai yanzu a kansu za mu je da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan sufanci ɗin daga dalilai wanda yake nuna cewa gaba ɗaya turakun shi ko kayan aikin gaba ɗaya ahli sunna ne. ‘Yan shi'a hawan ƙawara sun kai mai ya same su ne daga lokacin Hallaju. Zama na gaba in Allah ya yarda za mu zo magana Hussein Hallaju in Allah ya yarda. Amma yanzu mu fara daga dalilan da ya kai su wannan muguwar hanya. Mu koma wannan littafi mai suna Haqiqatu Tasawufi Baina Ta'sir wa Ta'fir na Dr. Bashiru Jamfi. Wannan littafi a shafin takarda na 21, in muka koma a ƙasan shafi, lokacin da ya yi bayanin cewa zamanin sahabbai babu sufanci, ya ce babu wani abu da kira sufanci zamanin sahabbai. Ana magana ne akan sahabbai, shine matsayin sahabtaka, shine matsayi na daraja lamba ɗai. Sai ke cewa magana akan sha'anin sufanci, lokacin da al'amari ya zo ce duniya ta gabato a ƙarni na biyu, duniya ta samu da abin da ya zo a baya, ya ce waje nahan nasu ila mukhalatati duniya, ya ce sai mutane su karkata a ƙarni na biyu. Mu kiyaye, a ƙarni na biyu ya ce sai mutane suka karkata zuwa ga cuɗanya da duniya. Ikhtassa al-muqbiluna ala ibadati bismi sufiyya, sai suka keɓu waɗanda suka bar duniya, waɗanda suka fuskanta akan bautar Allah, sai suka keɓantu da suna as-sufiyya. Kaga a ƙarni na ɗaya, ma'ana tun shekara 100 bayan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, babu wannan bid'a da ake kira sufiya, babu ta asasan. Daga ƙarni na biyu ne ya ce sadda duniya ta samu, al'umma suka ware wai mantawa da Allah da addini, to wani suka koma ma addini, nan aka fara kiransu sufaye. Sai ya ce wata da imuha lihazar ra'ayi, ƙarfafawan mu wata da iman lihazar ra'ayi, afwan, ƙarfafawa ga wannan ra'ayi, ma ja a fi kitabi Kashfi Zunun, abin da ya zo a cikin littafin Kashfi Zunun yana ƙarfafa wannan ra'ayi. Shi mai Kashfi Zunun ya ce ilamu annal musulmina, ya ce ku sani lalle musulmi ba'ada rasulillah, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lam yattasib afadiluhum fi usurihim bi tasmiya, fitattunsu masu fadalansu bayan manzan Allah ba su ambaci kawukansu ba da wani suna bayan manzan Allah. Yace sai dai suhbatul rasul, sahabtakar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ce izila afadaliya fawqaha, domin a wannan lokaci babu wani abu mai fadala saman sahabtaka. Faqila lahum as-sahaba, sai aka ce musu sahabbai. Suma ikhtalafa nasu, ya ce sannan mutane suka saba, wata bayanat maratibu, matsayi matsayi ya bambanta. Faqila li khawwasun nas, sai aka dinga ce makeɓaɓɓun mutane, Mimman lahum shiddatul inaya, waɗanda ke da tsananin kulawa bi amri dini, ga al'amarin addini, sai aka fara kiransu az-zuhadu at-tabi'una. Daga nan aka fara ƙirƙiran sunan wasu a kira su zuhadu, masu gudun duniya, ko attabi'una, tabi'ai. Yace summa zaharatul biɗa, sannan biɗa ta bayyana, wa hasalat tada'i baina turuq, an ka samu kiraye-kiraye tsakanin hanyoyi, wa kulli fariqin idda'u, kowace ƙungiya ta raya anna minhum zuhadan, cewa in zuhudu masu gudun duniya daga cikin su suke. Mutu da kyau. Sai ce famfara da khawwasu ahli sunna, sai keɓaɓɓun famfara da khawwasu ahli sunna, sai keɓaɓɓun ahli sunna suka kaɗaita, almura'una, masu kiyaye anfusahum, kawukansu, ma'allahi, tare da Allah ta'ala madaukakin sarki, suka keɓantu. Yace alhafizuna qulubahum, masu kare zukatansu, min dawariqil gafla, daga hanyar rabkana ta gitto musu, sai an ka kira su bismi tasawuf, da sunan sufaye. Washtahara hazal ism, sai wannan suna ya shahara, li ha'ula'il akabiri, ga wayannan manya, qabla al-mi'atayn min al-hijra, gabanin shekara 200 na hijira. Kaga mai wannan littafi haqiqatu tasawuf, mai haqiqatu tasawufi yake cewa asalin wannan aikin na ahli sunna ne, asalin sufanci innan kayan ahli sunna ne, bai da alaka da iyalan gidan annabi, kayan ahli sunna ne. Biɗa ce da waɗansu suka ƙirƙira bayan manzan Allah, wai sadda aka ga an wasu duniya ta buɗe ma al'umma musulmi, sai wasu hukuma suka shigar da duniya, na aka samu 'yan zuhudu daga cikin tabi'ai. Daga nan ne an ka samu waɗanda suke tsananin kiyaye kawukansu tare da Allah, sai aka fara kiransu sufaye. Muna jin yadda tsiyar ta fara. Mu koma wannan littafi ya jama'a, mai suna Madakhal ila Ulumil Islamiyya. A wannan littafi mai suna Madakhal ila Ulumil Islamiyya, daga shafin takardansa na 77, akwai abin da ya faɗa wanda yake nuna muna cewa, afuwa, wanda yake nuna muna cewa tabbas wannan sufancin biɗa ne, kuma mabiyan masu ƙirƙiran ahli sunna ne. Shigowa wani ne ya yi da sai su mogalisa zuwa shi, ba mu da alaƙa da shi. Me yake cewa a ƙarƙashin unwani mai taken Addarsu Arrabi'u Nubzatu Tarikh? A ƙarƙashin wannan unwani, daga can zuwa ƙasa na shafi, yace innal mutasalama, lalle abin da yake abin miƙa wuya ba ja, kowa ya yarda. Aji ko ainu adami wujud, an adami wujud jama'a. Yace abin da yake mutasalim, babu gardama, shine adami wujud jama'a bi ismil urafa. Babu suna, ba a samu wata jama'a da sunan urafa, arifai, aw mutasawwifa, ko ba a samu wata jama'a mai sunan sufaye ba fi sadar islam, farkon musulunci. Kaji a farkon musulunci ya ce abin da ke mutalim shine ba a samu wata jama'a da adda sunan urafa, arifai ba, kuma babu wata jama'a mai suna sufaye a farkon musulunci. To idan Imamu Ali Yabba Hassanul Basari ya aka yi aka rashi wannan sunan na sufanci a farkon musulunci, har sai bayan tsakiyan ƙarni na biyu wannan biɗa ta zo ta yaɗu kamar wutan daji, ta mamaye duniyar musulunci, domin wani dalili da ke da kwai Wanda Banu Umayya suka kinna sufanci, za mu karanta a gaba in Allah ya yarda. Kina ya jama'a, wannan yana gwada mana dalili akan cewa wannan sufancin biɗa ce ƙagagga, a ƙarni na farko bai da asali, babu shi a ƙarni na farko. Saboda haka yake cewa in muka zo a shafin takardar 78, yake cewa kama annana najhalu tarikh ad-daqiq allazi utliqat fihi hadhihi jama'a, kamar yadda muka jahilci tarihi tabbace daƙiƙ akan sanda aka idilaki aka dinga faɗi ga wannan jama'a ala nafsiha, akan kanta, yaushe ne aka fara tasmiyatul urafa, aka fara kiran masu waɗannan hanya a rifai, a yaushe ne? Ya ce in ji bai wani wannan littafin shi ne mai suna Madakhal ila ulumi islamiyya, a shafin na ba a sani ba, mun jahilta tarihi daƙiƙi wanda a yaushe ne aka fara idilaki ga wagga jama'a, aka fara ambatonta al'urafa ba an gane. Saboda haka ya ce kamin ƙarni na ɗaya babu wata jama'a mai suna sufaye. Har yau kuma ba su san lokacin da aka fara faɗin wannan kalma ɗin ba. Sai ce me yake zuwa? Illa anna qadara almutayaqqan, sai dai gwargwado abin da za a iya yaƙini da shi, wallazi yazharu min kalimati sirri as-siqti, abin da yake bayyana daga maganganun min kalimati sirri as-siqti, abin da yake bayyana daga maganganun sirri as-siqti wanda ya mutu shekara 243, ya ce anna hazihi tasmiya, cewa wannan sunan urafa sha'at fi qarnil hijri as-salis, shi ya samo asali ne a ƙarni na uku na hijira. Illa anna aban Nasr Siraji Tusi zakara fi kitabi Allum'u, sai dai aban Nasr Siraji Tusi ya ambata a littafinsa Allum'u, yana cewa ya ce wannan daga nassoshi abin la'akari fil irfani wa tasawuf, a cikin irfani da tasawuf. Yace duk wayannan maganganun da a wannan littafi na kalman irfan wa tasawuf kalaman li Sufyan Sauri, asalin wannan maganan ta Sufyan Sauri ne. Yace yaluhu minhu, yana iya bayyana anna hazi, yana iya bayyana anna hazihi tasmiya qad zahara hawal nisf al-awwal min al-qarn al-thani, cewa kalman sufanci da kuma kalman irfani tunda har Sufyanu Sauri ya idilaƙin wannan istilahi din, kenan yana iya komawa ne a rabin ƙarni na biyu, ma'ana bayan shekara 150 hijira, bayan shekara 150 na hijira. To saboda haka waɗannan kafin bayan shekara 100 babu wani abu na hijiran manzala da kira sufaye ko urfa, babu shi. Wannan ya tabbata kenan Alhassan Albasri shine wanda an mu'assas daga Hassanul Basri sai Malik bin Dinar da irin su Rabi'atul Adawiyya, irin su Abu Hashim Sufi, irin su Shaqiqul Balkhi, irin su Ma'ruful Karkhi, irin su Fudail bin Iyad. Ɗabaƙa ɗin na mutanen farkon ahli sunna ne, ba 'yan shi'a ba ne, gaba ɗayansu ahli sunna ne, ba su da alaƙa da shi'anci, alaƙa ta nesa ko ta kusa. Duk wa'annan da aka faɗa ko wa'anda a ɗabaƙa na farko a ƙarni na biyu, kamawa daga Hassanul Basri, Abdulwahid bin Zaid, Ibrahim bin Adhamul Balkhi, an ga Zunnunil Misri, Abul Faid, da Shaqiq bin Ibrahim al-Balkhi, Bishr bin Haris al-Khafi, Askar bin Hassan an-Nakhshabi, Ma'ruf bin Fairuz al-Qurhi, Khatimu Asamme, Abu Hamza Khurasani, Abubakar bin Jahdar Shibili, Sirri bin Muflis As-Siqti, Junaid bin Muhammad, aga Samnun bin Umar al-Muhib, Abu Yazid al-Bastami, Taifur bin Isa, Sahal bin Abdullahi Tustari, Abu Abdullah bin Muhammad bin Khafif Shirazi. Duk waɗannan malumma ne na ahli sunna. Sai ka zo ga Hassan bin Mansur al-Hallaj. Hassan bin Mansur al-Hallaj shine tsohon Shi'a kamin Imamu ya tsine mai albarka. A zama na gaba za mu zo a kansa, amma yanzu mu tsaya akan waɗansu daga waɗannan shakhsiyoyi na silsilar sufiya, waɗanda su ne asaɗin, waɗanda da su ne sufiya ta ginu ta kawo inda take a yau. Duk wanda a sufi, waɗannan su ne magabata nai. Shin da gaske waɗannan mutanen daga cikinsu akwai 'yan Shi'a, ko ko a'a su mogalin ɗinta aka yi zuwa me, zuwa shi'anci? Bari mu gwada waɗansu mazajensu na farko waɗanda suka biyo bayan Hassanul Basri, domin mu tabbatar da cewa tabbas ita wannan sufancin ba ta da asali, kuma wannan sufanci bai da alaƙa da shi'anci, ba uwarsu ɗaya ba, ba ubansu guda ba, kai ba maganinsu guda ba. Wannan wata bid'a ce sabba mara asali wadda Banu Umayya suka ɗame ma gindi. Ita ce wa'annan bari gurbin shi'anmu suke son su yi mata wankan ɗarki, su nuna da ita da Shi'a wai duk abu guda ne, wai ɗan jimma ne ɗan juma in jiwa. Mu zo daga cikin wayannan mutanen wa'anda su ne turaku na farko na sufanci, akwai Malik bin Dinar. Jama'a, Malik bin Dinar yana daga waɗanda suke asatin bayan Hassan al-Basri, domin ya rayu shekara ko ya bar duniya shekara 123, sadda mai malaminsa mai gidansa Hassan al-Basri ya bar duniya shekara 110. Kaga in ka ɗauko daga mutuwa Hassan al-Basri shekara 110, shi ko ya bar duniya shekara 123, kaga sun yi zamani. To wannan Malik bin Dinar lam yakun min ataba Ahlul Baiti, ba mabiyin Ahlul Baiti ba ne. Daga dalilan da ke nuna ba mabiyin ahlul baitin nubuwa ba ne salamullahi alaihim, shine yadda yayi riwaya wadda ke nuna fadalan Umar bin al-Khattabi bayan kisan Umar bin al-Khattab. Wannan dalili ne mai ƙarfi akan cewa Maliku bin Dinar ahli sunna ne. Mu koma a wannan littafi mai suna Al-Mustadrak ala Sahihaini. Al-Mustadrak ala Sahihaini. A cikin Al-Mustadrak mu je riwaya ko hadisi mai nomba 500 da 4,000, afwan, 4580, 4580. Bari mu ji riwayan Maliku ɗan Dinar wadda shi mai Al-Mustadrak Al-Hakim ya zo da ita a littafinsa, juz'i na 3, shafin takarda na 308, amma nomba na hadisi nomba na 4580. Ya ce haddasana Abu Sahal bin Ziyad al-Qattan imla'an, sana Abu Qalaba, sana Abi, sana Ja'far bin Sulaiman an Malik bin Dinar. Mun ji wannan an Malik bin Dinar qala, ya ce an ji daga Maliku dan Dinar ya ce sumi'a sautun bi jabal Tabalata, ya ce an ji wani sauti a dutsen Tabala Hina qutila Umar bin al-Khattab, da aka kashe Umar dan Khattabi, wai a Jabal Tabala an ji wani sauti yana cewa liyabki ala al-islam man kana bakiya faqad awshaku halaka wa ma qaddama al-ahad wa adabarat ad-dunya wa adabara khairuha wa qad mallaha man kana yuqinu bil wa'd. Yace da aka kashe Umar bin al-Khattab, ya ce an shi wani sauti a Jabalu Tibala, sautin yana cewa liyabki alal islami man kana baqiya, wai saboda an kashe Umar, wanda zai yi kuka akan musulunci yayi kuka, faqad aushaku halaka wa ma qaddama al-ahad, lalle sun kusa su halaka kuma gaya ba su gabatar da alƙawalin su ba. Sai ce wa adabaratid duniya, wai da aka kashe Umar an ji wani wannan mai faɗa yana faɗa a Jabalut Tabala yana cewa wa adabaratid duniya wa adabara khairuha, wai duniya ta juya, alherin duniya ya juya dan an kashe Umar dan Haddabi. Wa qad mallaha man kana yuqinu bil wa'ad, wai duk wanda ya yi yaqini da in an mutu za a tashi, to ya kosa da wannan rayuwa, ya kosa da wannan duniya. Shi Maliku bin Dinari shi adda wannan riwaya, ya ce fa nazaru falan yarau shay'an, sai aka duba ba a ga ya za a gani tunda shedan ne. Innahu yarakum huwa qabiluhu, ai shi shedan da shi da kabilansa suna ganin ku ta inda ba ku ganin sa. In ma an waɗi wannan baiti shedan ne, wani dan iska zai kuka dan an kashe Umar dan Haddabi? Wani banza ne wanda bai san addini ba zai yi bakin ciki da juyayi wai an kashe Umar bin Khattabi? Wai Umar bin Khattabi da za a yi kuka har a ji wani mai faɗa yana faɗa a Jabal Tabala wai alherin duniya ya juya, an kashe Umar, ai sannan alherin ya zo, an kawo da zalunci ɗagutu. Kake maganan wai cewa wai alherin duniya ya juya, wai an duba ba a ga wanda faɗa ba. In ma ba a gan shi ba mun san shi ɗan ne. Mai ruwayan kuma shine wannan Nasiri Madina. Wa'annan su ne magabatan sufiya, wa'annan su ne ake ce ku bi ta kuke. Mustaq al-Haini juz'i na kamin da 308, hadisi na 5000, asali mai namba dubu nake so ce da 580. A nan za ku ga wannan magana wadda shi wannan malamin Malik bin Dinar, wanda daga cikin magada waɗanda suka ɗora bayan Hassan Albasari, waɗanda suka ɗora silsilar sufanci. To wannan ɗin gaya ya riwaici wata waƙa ya ce wai ba a ga mai faɗatta ba, wai da aka shi Umar bin Al-Khattabi. To shine na ce in ma ba a gan shi ba shedan ne, dan shi Allah ya ce shi shedan yana ganin ku shi da kabila ta inda ku ba ku ganin sa. To shedan ne ya faɗi wannan baiti ne in ma an faɗai. Amma mumini ai ba zai kuka ba da an kashe Umar bin Al-Khattab. Sannan wannan Malik bin Dinar wannan bai nuna cewa ba shi'a ba ne. Mai riwayan fadala man kaban Umar da wannan ƙarya ya ce an faɗi baitin yabon Umar ba a ga wanda ya faɗa ba. Abu na biyu, yana daga cikin dim'in marwaita na ahli sunna, yana daga ciki kamar da Tabarani ya yi riwaya daga Malik bin Dinar an Ahnaf bin Qais qala qala li Umar bin al-Khattab, ya ce Umar bin al-Khattab ya ce mini ya Akhnafu, man kasura dahakahu, duk wanda dariyarsa ta yawaita, qallat haibatuhu, haibarsa za ta yi kaɗan. Wa man mazaha, duk wanda ya dinga ba'a, istakhaffa bihi, za a yi saku-saku da shi, a zama bai da sha'aninsa, bai da girma. Wa ma akasara min shay'in urifa bihi, duk wanda ya yawaita wani abu to za a san shi da wannan abin. Wa man kasura kalamuhu, duk wanda magana sai yawaita, kasura saqatahu, yawan tuntuɓensa zai yawaita. Wa man kasura saqatahu, duk wanda tuƙa-tuƙan suka yawaita, qalla haya'uhu, kunyarsa za ta yi kaɗan. Wa man qalla haya'uhu, duk wanda kunya ta yi kaɗan, qalla wara'uhu, tsantseninsa zai yi kaɗan. Wa man qalla wara'uhu, duk wanda tsantseni ne kaɗan, mata qalbuhu, zuciyarsa za ta mutu. Bayan da ya zo da wannan, Duk masanan duniya sun yarda wagga magana Umar, wagga magana Imam Ali ce. Amma Malik bin Dinar ya juya ta, yace daga Umar bin Al-Khattab. Wannan manƙaba ne, wannan wa'azin Ali dan Abi Talib, wanga wa'azi na Imam Ali ne. Abba Malik bin Dinar ya juya shi ga gwani ne Umar dan Khattabi. Wannan dan shi'a ne. Mun gane ashe waɗanda ke renon abin daga Samiri ne zuwa Samiri. Wadda maganan gaba ɗayanta wa'azin na Imam Ali ne. Amma gaya in ka koma a Tabarani ya yi riwaya an Malik bin Dinar an Ahnaf bin Qais qala qala li Umar bin al-Khattab ya Ahnafu yaushe. Wannan ba maganar Umar bin al-Khattab bace, maganan malami ce, ba maganan jahili bace. Ina Umar ya shirya wannan magana ne? Ina Umar, ina irin shirya wannan siyaƙin magana mai cike da hikima da balaga? Waye Umar bin al-Khattab? Takwali. Amma Malik bin Dinar ya lankwashe wannan wa'azin na Imamu Ali ya ɗora shi ga oganai. Kun ga daga Samiri zuwa Samiri, wayannan duk wani sufi wayannan ne jagorori ne. Sannan akwai riwayan da har yau Ɗabarani ya yi dalili akan cewa wannan malami ahli sunna ne. Yana cewa an Malik bin Dinar an Anas bin Malik qala qala Rasul sallallahu alaihi ataitu lailata usriya bi, nazo daren da aka yi Isra'i da ni ala sama'i duniya, a saman duniya. Yace fa iza fiha rijalun taqrudu alsunatuhum wa shafahum bi maqaridin minan nar. Sai ga wasu mazaje ana yagan, an ga ana yagan halsunansu da labbansu da wasu ababuwa da ake hintan bakunansu da halsunansu wuta. Sai nace ya Jibril, su waye wa'annan? Sai ya ce wa'annan su ne masu huduban al'ummanka, su ne Allah ke ma wannan azaba. Wannan riwaya a cikin Al-Mu'jamul Awsat, an ga a cikin Al-Mu'jamul Awsat hadisi na 2942. Wannan yana nuna muna Malik bin Dinar ahli sunna ne, kuma Umari ne, yana bin Umar bin Al-Khattab ne, yana bin Umar dan Khattab ne. Saboda haka yubba ma in mun zo maganan mawalkansu da karamominsu mu dawo kai ne, amma wannan ɗayan dalili ne bayan Hassanul Basari wanda ya riƙi ƙwallon ahli sunna ne, ba ɗan shi'a ba ne. Da haka wannan silsilan ɓatatta ce daga Samiri ne zuwa Samiri. Sannan farƙadu as-Sabakhi shi kuma ya mutu shekara 131. Wannan Malik bin Dinar shekara 123, shi ko ya mutu shekara 131. Kaga shekara 11 ne tsakaninsu. Wannan yana nuna sun yi zamani. Wannan malamin Farqadu as-Sabakhi ahli sunna ne, yana daga turakun da suka to da sufanci da silsilan bayan Hassan al-Basri. Yana daga cikin ruwatul amma, yana daga marwaitan ahli sunna. Da abin da ke nuna wannan samuwan silsilan riwayansa daga abin da aka riwaita an Abi Bakarin wa Abi Huraira, daga Abi Bakar da Abi Huraira da Anas dan Maliki, yana da riwayoyi da suke zuwa da wannan isnadi. Amma labarinsa akan Abubakar, mana riwayansa akan Abubakar, yana cewa an Abi Bakarin faqad ruwiya anhu jumlatan min al-ahbar, an riwaito jumlan labarai, amma za mu isa da labari guda biyu a bisa misali. Misali na farko, Tirmizi ya yi riwaya cewa an Farqadi Sabakhi. Tirmizi yake cewa an murrati tayyib an Abi Bakarin an Nabi sallallahu alaihi qala la yadkhulul janna khibbun wala mannanu wala bakhil.
Wannan riwaya wata cikin Sunan Tirmizi, hadisi mai namba 1967, riwaya ce ta Farqadu Sabakhi, wannan sufin wanda yake daga wannan silsila ta tsiya ta asara wadda aka ce ta tuƙe ga Imamu Ali. A wannan wuri yana nuna yana daga cikin ruwatul amma, marwaita na ahli sunna. Wannan ɗayan riwayan kenan. Sannan akwai riwaya na biyu wanda zo a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, wadda ta zo a cikin hadisi na 76, wadda wannan riwayan misali wannan riwaya tana magana akan sha'anin duniya, akan sha'anin alƙiyama. Masalan yake cewa riwayan tana cewa an Farqadi As-Sabakhi an Murrat bin Tayyib an Abi Bakr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata sayyi'ul malaka. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai mugun mallaka, ma'ana wanda bai kyautata mu abin da ya mallaka, dan adam ne, mata ce, bawa ne, dabba ce, to baya shiga aljanna. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, alaysa akhbartana anna hadhihi al-umma aksara al-umam mamlukin? Ashe baka ba mu labarin wannan al'umma ta fi kowace al'umma yawan abin mallaka bayu ba da marayu da amma ku girmama su yadda kuke girmama ƴaƴanku, ku ciyar da su daga abin da kuke ci. Wannan riwayan riwaya ce ta ahli sunna wadda zo a Musnad Ahmad bin Hanbal ta wannan farko da sakhi. Wannan dalili ne wanda ya ƙwallo bayan ma kuɗin dinar, wannan mutumin ahli sunna ne. Kaga rijali din silsila din ba suna faɗuwa wahid tilul ahir akhir. In kai dan shi'a ne, me ya alaka ka da wannan? Me bar ma bar musu sunna, me alaka shi'a da sunna? Bayan wannan akwai Al-Hashim al-Kufi. Abu Hashim al-Kufi ya ci shekara a wajajen shekara daga shekara ta 150 zuwa shekara 152. Wanda yana daga cikin rijal na ƙirga su da suka zama tana da alaƙa da manzon sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana ya kana umayyan, shi Abu Hashim al-Kufi ba umayyi wa jabariyan, yana da aqidar jabar fi zahir, wa batiniyan, kuma yana da aqidan batiniya, wa dahriyan fi batin, sana yana da aqidar dahriya, yan an mutu ba a tashi. Wa kana muraduhu min wara'i hadha al-madhhab, manufansa na azawar ga mazhaba ta sufanci ya kuke akanta an yasira al-irtirab fil islam. Ya yi wannan ne dan ya tayar da makyarkyata da rashin tabbatuwa a cikin musulunci. Wannan a Ɗara'iqul Haqa'iq, juz'i na 1, shafin takarda na 101, naƙalan daga at-tasawuf wal irfan bainal marahil tasawuf wa abkarihi na Hisham al-Khafaji, shafin takarda na 71. Kenan mai Ɗara'iqul Haqa'iq ya nuna mana ɗayan wa'annan rijali har yau na bayan Hassan Basri, shi ma ahli sunna ne, ba ɗan shi'a ba ne, shi ne Abu Hashim al-Kufi. Wasu na cewa ɗan shi'a ne, har suna zana shi daga cikin shi'a wa'anda suke sufaye na shi'a, amma wannan Abu Hashim al-Kufi ba ɗan shi'a ba ne. Habibullahi Kho'i rahimahullah ya faɗa yana mai naƙalowa an hadiqatu shi'a li Muqaddis al-Ardabili, daga hadiqatu shi'a ta Muqaddis al-Ardabili. Me ya naƙalo? Yana naƙalowa cewa kana ghardu hadha al-mal'un, manufan wannan tsinanne, ma'ana Abu Hashim al-Kufi, min wada'il mazhabi tasawuf, Da ya ɗora mazhaba ta sufanci, hadami mazhabul islami, yana son ya roshe mazhabar musulunci. Kaga malumanmu sun yi tofin alatsi ne akan Abu Hashim al-Kufi, tsinanne ne, suna kiransa da la'ana, wanda shi ne abin da Khatib da al-Khu'i rahimahullah ya nakalo daga cikin Hadiqatu Shi'a ta al-Muqaddas al-Ardabili. Al-Muqaddas al-Ardabili ya la'anci Abu Hashim al-Kufi. Wannan kadai dalili ne akan shi ba dan Shi'a ba ne. Ya zo sukansa ya zo a cikin abin da Shehu Abbas al-Qummi yake faɗa an Qurbil Isnad, daga littafin Qurbil Isnad, daga Qurbil Isnad na Shehu Aqdam Ali bin Babawayhi al-Qummi, an Sa'ad bin Abdullah, an Muhammad bin Abdul Jabbar, an Abi Muhammad al-Hasan al-Askari. Kaga wannan riwayan ta take ga imami na 11, amincin Allah ya tabbata a kansa. Annahu qala su'ila Abu Abdullah, an tambayi baban Abdullah, ya'ani Ja'far as-Sadiq alaihi salam, an tambayi Imamu Ja'far as-Sadiq ana hali Abi Hashim al-Kufi, halin Abu Hashim al-Kufi ya yake? Faqala innahu kana fasidul aqida. Abu Hashim al-Kufi ya kasance mai ɓatacciyar aqida jiddan, inji imami ba. Imami ma'asumi ne ya jarraha shi. Wannan kuke kiran yan shi'a su riƙe su imamai, duk a sufi wayannan imaman shi ne. Idan ka yadda kai dan dariƙa ne ko ta dariƙa ke yi, to waɗanda imaman ka ne. Yanzu wani can daga wanda imami su kutu yana jirgi ya ce shi ne a ta aƙida ne shi kake bi, wai hanya da ɗariƙa ta kake riko, wai ita za ta kai ka ga Allah. Dan ka gama ɓacewa baka san abin da kake ba. Sai ce wa huwa allazi ibtada mazhaban, sai Imam ya ce shine wannan da ya kirkiri wata mazhaba yuqalu lahu tasawuf, wanda ake cewa sufanci, waja'alahu mafarran li aqidatihi, ya saka ta magudana aqidarsa al-khabisa batatta. Kaga imami ya nuna muna shi Abu Hashim al-Kufi mai batatta aqida ne. To yanzu wanda ya zo a wannan silsilan, wayannan rijal wayanda su ne tushen sufanci, su ne kuke ce muna bin sufancin nan ba bata ba ne. Bayan Abul Hashim al-Kufi an tambayi imami gaba ɗai, ya ce wannan mutum mai batatta aqida ne ƙwarai. Amma yan fashin imani ku zagayo ku ɗibi marayu iyalan gidan manzo Allah, ku kaɗa su motan asara, ku sa su biyar a'immatu dalala. Bayan wannan akwai Sufyanu Sauri. Shi Sufyanu Sauri ya bar duniya shekara 155, kamar yadda malaminsa ya bar duniya shekara 152, kamar yadda muka faɗa a baya. Da haka sun yi zamani. Bayan waɗancan jerin sai Sufyanu Sauri. Wane ne Sufyanu Sauri? Sufyanu Sauri ya mutu shekara 155, kuma almajirin Abul Hashim al-Kufi ne. Naqala Abdurrahman al-Jami qawlu Sauri fihi, ya ce Abdurrahman al-Jami ya naƙalo maganan Sauri a cikin da yake cewa ma alimtu ma'ana sufi, ban san ma'ana sufi ba hatta ra'aytu Aba Hashim al-Sufi, har sai da ni ga Abu Hashim as-Sufi sannan ni gane ma'anan abin da ake kira da waye sufi. Annafahatul Uns, shafin takarda na 77. Wannan Sufyanu Sauri dalilin ba ɗan shi'a ba ne, ya kasance Yufaddilu shaykhaini, yana fifita Abubakar da Umar ala amiril mu'minin akan Imam Ali dan Abi Talib. Kama rawa Ibn Jarir at-Tabari, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaita qaulu Abi Nu'aym, faɗa Abu Nu'aym fihi a cikin sha'anin Sufyan sauri, me yake cewa? Kana Sufyan sauri yuqaddimu shaykhaini, Sufyan sauri ya kasance yana gabatar da Abubakar da Umar akan Imamu Ali, ma'ana yana itiqadi da fifikon su akan Imamu Ali. Kaga wannan ya nuna ba ahli sunna ba ne, wannan ya nuna ba dan shi'a ba ne, ahli sunna ne. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce masa, jazakallahu ani sunnati khairan, Allah ya saka maka da alkhairi akan riƙon sunna da kai. Wa mada, sai wannan mutum ya tafi yansa. Fa qala Abu Nu'aym, sai Abu Nu'aym yake cewa da ya zo da wannan labarin na Sufyanu Sauri na fifita yana gabatar da Abubakar da Umar akan Imamu Ali, da wannan abin da ya faru da wannan mutumin da ya mai addu'a akan Allah ya saka mai alkhairi daga riƙon da ya akan sunna, sai Abu Nu'aym ya ce unzuru, ku yi dubi ila haza bin ra'ana, zuwa ga wannan ɗan wawanyar. Abu Nu'aym ya ce ku yi dubi ila haza bin ra'ana, zuwa ga wannan ɗan wawiya. Wallahi la yawmin min Ali, da Allah nake rantsuwa in ji Abu Nu'aym, ini ɗaya na Imamu Ali akasara min mil'il ardi mislih, yayi ka cika ƙasa da inanuwa. Wa annahu la maulahuma, da shi Sufyanu Sauri da wanda ya zo ya ƙara zuga shi ya ce duk Ali shugabansu ne, in ji Abu Nu'aym. Dibi yadda Abu Nu'aym ya ɗibi zafi da ya ji an soki, an rage darajar Imamu Ali, kuma an yabi mai rage darajar Imamu Ali, ya ce ma wanda ke ce ma Malik bin Sufyan Sauri Allah ya maka albarka akan riko da sunna, ya ce masa dan wawuya, dan wawanya. Ya ce unzuru ila hazabin ra'ana, idubi zuwa ga wannan dan wawanyar. Wayannan su ne turakun sufanci bayan Hassanul Basri, wayanda silsilan tasu ce masu bin sufanci su suke bi. Yake cewa bai yarda ba shi Sufyan Sauri a ƙara so Imamu Ali bayan son Abubakar, ma'ana in dai ka so Abubakar da Umar a gunsa ba sai ka so Imamu Ali ba. Sa'id bin Musayyib, an ruwaita daga Musayyib bin Wadih, Musayyib bin Wadih qala ya ce samitu Abdul Wahhab al-Halabi, naji Abdul Wahhab al-Halabi yaqulu, naji Abdul Wahhab al-Halabi yana cewa sa'altu Sufyan Sauri, na tambayi Sufyan Sauri, wa nahnu nadubu bil bait, muna dawafi ga ɗakin Allah, anin rajul, na tambayi Sufyan Sauri nace mishi mutum ne yuhibbu Abubakar wa Umar, yana son Abubakar da Umar, illa annahu yajidu li Ali min al-hubbi, sai dai yana ji ga Imamu Ali, yana ɗan ƙaunar Ali, ma la yajidu lahuma, ga abin da bai kai ga Abubakar da Umar ba. Shi wannan mutumin ya masoyin Abubakar da Umar ne, amma a rai ne yana da wata ƙamna kaɗan ta Imamu Ali wadda bata kai ƙaunar da yake ma Abubakar da Umar ba. Faƙala, sai Sufyanu ya ce haza rajulun bihi da'un, wannan wani mutum ne da ke da rashin lafiya, ya bagi an qadawahu, ya kamata a shaida shi maganinsa, bai dace a ce ya haɗa son Imamu Ali ba, son Abubakar da Umar da son Ali ba. Irin wannan jirgin nasibi shi kuke da'awar mutane su bi, wai duk abu guda ne. Wa'annan fa su ne asaɗinu tasawuf, masu silsilar kenan. Wannan magana a Hilyatul Awliya juz'i na 7 safaha na 22. Ana dawafi ba, wannan mutumin yake tambaya Sufyanu Sauri, ya ce ya Sufyanu, ga wani mutum yana son Abubakar da Umar, Amma bayan son Abubakar da Umar, a ransa yana ɗan son, yana da wata ƴar ƙauna ga Imamu Ali da bata kai ta Abubakar da Umar ba. Sufyanu Sauri ya ce wannan mutumin yana da cuta, a shayar da shi, ya kamata ya sha maganinsa ya warke. Wa'annan su ne wa'anda asa'inu sufiya, masu silsilar nasibai ne. Wani munafikin Allah ya zo ya ce muku wai duk abu guda ne, wai hanyar tsira ne, wai na aka lalaben saduwa da Allah, maƙiyin Allah. Ya za a yi a sadu da Allah ta hanyar a'immatu dalala? Imaman bata daga samirinsu su samo bata kuma a bi ta a shari'a, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Daga dalilan da ke nuna muna Sufyanu Sauri munkharifi ne, mun ji ba? Abu Nu'aym yayi ruwaya na cewa haddathana Sufyanu Sauri an Ishaq bin Yahya bin Talha an ammihi Musa bin Talha an Talha bin Abdullah annahu sami'ahu yaqul سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله يقول في عمر بن عاصي إنه لرشيد. Wannan riwayar da ke cewa fi Amr bin al-Asi, wannan riwayar da ke cewa Amru dan Asi shiryayye ne, ta Sufyanu Sauri ne shike da wannan riwaya ne. Yanzu wanda ke za a mama Amr bin al-Asi shiriya, wanda Annabi rahama ya tsine mai albarka a wani balaguro da suka yi, ya je shi suna waƙa shi da Muawiya, da duk jara'im ɗin da ya yi yaƙi waliyin Allah Imamu Ali. Amma kaga wannan baƙin bawan, wannan tsinannen bawan, sai ce innahu la rashidun, wai annabi ya ce shiryayye ne. Wannan riwayan a cikin Hilyatul Awliya juz'i na 7 shafin takardar 91. Kun ga cewa asa'inu sufiya nasibawa ne, maƙiya ahlul baitin nubuwa ne, maƙiya iyalan gidan annabta ne lamba ɗaya. A imma sun musu tofin alatsi ne, ba masoya ahlul baiti ba ne. Su wa'annan ne za zo da abin da zai gama kada zai kai ka ga Allah. Wa'annan su ne kuke cewa mutane, kuke ce ma 'yan shi'an mu wai sun zo da hanyar tarbiyyar ruhi, hanyar da za a yi taskiyar ruhi, hanyar da Allah. Ita shi'a ba ta da Allah. Da ta da su ka kashe mana ka riƙe sufanci ba ka dasawa. In dai sufanci na kai ga Allah, to ka bar shi an ci ka kama sufancin ka je da Allah gani. Al-Allama al-Majlisi da yake magana a kansa na afwan Ibn Jarir al-Tabari yake cewa Sufyanu Sauri kana fi shurqati Hisham bin Abdul Malik, yana daga cikin 'yan sanda na Hishamu ɗan Abdul Malik, sarkin Banu Umayya. Wa huwa shi Sufyanu Sauri mimman shahida, yana daga waɗanda suka halarci qatala Zaid, kisan Zaidu bin Ali alaihi salam. Yana daga rundunar da aka aika suka kashe Zaidu bin Ali alaihi salam. Mun ji wannan? To yanzu jama'a, wanda ya kashe ko ya shiga rundunar da ta je kashe Zaidu alaihi salam, irin wannan ya zo da wani abu da kira sufanci, ka kira 'yan shi'a zuwa ga riko da sufancin nan, ka ce za a haɗu da Allah, wani addini ne kake yi? In kai ba mulhidi ba ne, to waye mulhidi? Bari mu ɗan ji waye ta kuna Zaid bin Ali. Wannan littafi sunansa Buhusu bin Nihad, juz'i na 7 na al'allama al-muhaqqiq Ja'far as-Subhani da mazillo. A cikin wannan littafi mawsu'a ce da ya rubuta ta aqida, juz'i na 7 ɗinsa, Shafin takarda na 278 yace tanabba'un nabi wa itratihi alaihi musallam bi qatlihi, labarin da manzon Allah ya bada da kuma labarin iyalan gidan annabi akan za a kashe wa Zaidu, wanga Zaidun, wanga Zaidun dai, an gane wannan Zaidu wanda alaihi salam, wanda shi Sufyanu Sauri ya shiga rundunar kisa ne. Waye Zaidun? Riwaya ya zo wadda as-Saduq ya ruwaita wa yunul akhbar Rida alaihi salam a babe na 25 shafin takarda 250 yana cewa manzalai sallallahu alaihi yana ya faɗa mukhatiban liwaladihi al-Husayn, yana mai magana da ɗansa Husayn alaihi salam. Annabi rahama yace ya Husainu ya kharuju min sulbika, ya kai Husaini zai fito daga tsatsonka rajulun wani mutum yuqalu lahu Zaidu, ana ce mai Zaidu, yatakhatta huwa wa sahabu, da shi da sahabbansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah. To a ɗabi'an na'ura ga ku tsayawa za ta yi. Ina tare da ku? Idan ina tare da ku, ku sanan da ni. Subhanallah. Bismillah. Idan layin nan bai katse ba a sanan da ni. Na'am. Yake cewa Nabi Rahama sallallahu alaihi yake cewa Imamu Ali, wannan ɗan da zai fito a tsatson ake kira Zaidu, zai dinga tsallaka wuyayuwan mutane ran kiyama, da shi da sahabbansa suna shiga aljanna gural mukhajjalin, suna masu farin sofa ne, yadkhuluna aljanna bighairi alhisab. Manzan Allah ya za su shiga aljanna ba da hisabi ba. Sufyanu Sauri yana cikin group na sojojin da suka zo kisan wannan Sufyanu Sauri, wannan Zaidu dan Ali, wanga da annabi ya ce da shi da mutanensa ɗan aljanna ne. Yanzu waɗannan imaman ɓata kuke tunkuɗa mutane ga ɓatarsu. Wayannan mutanen daga cikin riwayoyin da manzan Allah ya bada wayanda ke nuna cewa wannan bawa salihin bawa ne. Akwai lokacin da manzala sallallahu alaihi yana nuni ga Imam Hussein ce innahu ya kharuju min wuldihi, lalle da sha'anin yake zai fito daga tsatso daga ƴaƴan Husaini, rajulun yuqalu lahu Zaidu, wani mutum da ake ce ma Zaidu, wa yaqtulu bil Kufa, za a kashe shi a Kufa, wa yasalu bil Kinasa, za a gicciye shi a tsire shi a Kinasa, wa yahruju min qabrihi nabshan tabtahu li ruhi abwab as-sama wa tabtakhiju bihi ahlu samawati. Duk wayannan riwayoyi ne da annabi rahama ke da aljanna ga mutane zai, amma Sufyanu Sauri yana daga waɗanda suka zo kisa ne. Akwai riwayan da har yau manzali sallallahu alaihi wa alihi wanda Huzaifa yayi, yace manzali sallallahu alaihi ya kalli Zaid bin al-Harisa fa qala al-maqtul fillah, sai manzan Allah ya kalli Zaid bin Harisa yace mai wanda za a kashe Allah, wal masalubu fil ummati, wanda za a gicciye a cikin al'ummata, al mazlumu min ahli baiti, wanda za a abin zalunta daga iyalan gidana, sami haza. Sai annabi ya nuna Zaidu dan Harisa yace takwaran wannan, wa ashara bi yadihi ila Zaid bin Harisa, yayi nuni da hannunsa zuwa Zaidu dan Harisa, sun maƙala lahu, sai ce udun minni, yo kusa da ni ya Zaidu dan Harisa. Yace ya Zaidu, zadaka ismuka indi hubban, sunanka da ake kiranka Zaidu ya ƙara min son ka, saboda ina da wani ɗa da Husaini zai haifa wanda za a kashe ya shahada, kai takwaran shi ne, saboda son sunan kaɗai da shi na ina ƙara son ka, ba an daga iyalan gidana. Amma fa wannan Zaidun, wannan Sufyanu Sauri ya shiga kwamba ta kashe wannan ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu shi zai zo muku da sufanci ku karɓa, har a haɗa shi da aƙidar Ja'far Sadiq alaihi salam. Yau fa an haɗu da waƙoƙi da yawa. Afwan jama'a, ma'azirata, ma'azirata. Wayannan yana daga cikin masalib ɗin Sufyanu Sauri. Bayan waccan ƙiyayya da gabashi ga Imamu Ali alaihi salam, ya yi musharaka wajen kashe Zaidu ɗan Aliyu Zainul Abidin salamullahi alaihi, ɗan Imamu Husaini alaihi salam, ɗan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka wannan kaɗai yana nuna Sauri yana daga cikin riƙaƙƙun gogaggun Banu Umayya kuma maƙiyin iyalan gidan annabta. Wanda yasa ibo koma a Tafsirul Burhan, a juz'i na 3 na Tafsirul Burhan, a juz'i na 3 shafin takarda na 199, abuwan 195, a shafin takarda na 195 akwai riwaya wadda Imamu yayi yana mai magana ko yana mai kokawa akan halin wannan mugun bawa ɗin. Mai Imamu yake cewa? Akwai riwayan da ya zo a cikin mai Al-Burhan fi tafsirul Qur'an a juz'i na 3 shafin takarda na 195, a zaili ɗin ayan wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada, a gargashinta yake cewa Muhammad bin Yaqub an Ali bin Ibrahim an Salih bin Sanadi an Ja'far bin Bashir an Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an ibn Fudal jami'an an Abi Jumaila an Khalid bin Ammara an Sudair qala, an Sadir qala sami'tu Aba Ja'far alaihi salam, yace naji baban Ja'far amincin Allah a kansa, wa huwa halin da dahilun wa ana kharijun, yana shiga ni ina fita, ma'ana zai shiga ni ko zan fita. Wa akhadha bi yadi, ma'ana akaba a ɗakin Allah mai ɗarki, sai ya riƙa hannunsa, wa Imam sai ya riƙa hannun wannan almajirin nasa. Su mastaqbal albayt, sai fuskanci ɗakin Allah Ka'aba. Fa qala, sai ce ya Sadir, innama amara nasa, ya Sudair, a taƙaice an umurci mutane, umiran nasu, an umurci mutane, an umurci mutane. Sudair kana ji, yace an umurci mutane an ya'tu hadhihi al-ahjar, su zo ma wa'annan duwar watsu, ma'ana ɗakin Allah, fa yadufu biha, su zagaya gare ta, su yi dawafi, summa ya'tuna, sannan su zo muna bayan sun yi ɗawafi, sannan su zo muna, fa ya'lamuna wulayatahum lana, su sanar da mu cewa suna da wulaya gare mu, mu suke bi bayan sun yi ɗawafi. Yace shine faɗar Allah wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada. Summa awma biyadihi, sai Imamu yayi nuni da hannunsa ila sadrihi, zuwa ƙirjin wannan almajiri, zuwa kirjinsa shi Imam, yace ila wulayatina, su yadda suna da wulaya gare mu, suna bin mu. Sun maƙala, sai Imam ya ce ya Sadiru, ya kai Sadir, fa'urika saddina an dinillah, kana so in gwada maka ‘'yan saddu ga addinin Allah, in gwada maka masu kange mutane daga addinin Allah, kana so? Summa nazara ila Abi Hanifa, sai Imamu ya kalli Abu Hanifa wa Sufiyanu Sauri da Sufiyanu Sauri fi zalika zaman, a wannan lokaci su ma suna a nan Ka'aba. Sai Imamu yake gwada ma almajirin, yace ma almajirinsa, kana so in nuna maka 'yan saddu ga hanyar Allah, masu kare mutane daga hanyar Allah, Sai Imamu ya gwada mai Abu Hanifa da Sufyanu Sauri a wannan zamani, wa hum khalqun fil masjid, sun yi halka a masallaci. Faqala, sai Imam ya ce, ha'ula'i sadduna an dinillah. Kaga wayannan, kaga Abu Hanifa, kaga Sufyanu Sauri, su ne masu saddu daga addinin Allah, bila hudan min Allah, ba da shari'a ba daga Allah, wala kitaba munir, ba da littafi ba mai haske. Sai ce inna ha'ula'il akhabisa, lalle wa'annan ƙazamtattu, in ji Imam. Wa yake nufi da ƙazamtattu? Yana nufin Abu Hanifa da Sufyanu Sauri. Yace law jalasu fi buyutihim, da sun zauna a gidaddajinsu, ba su hau mimbari ba suka nuna kansu a matsayin masana malamai. Fajalan nasu, mutane suka zagaya, falan yajidu ahadan, ba su samu kowa ba, ya khabiruhum, wanda zai ba su labari, anillahi, daga Allah tabaraka wa ta'ala, wa anin rasul, daga manzalai sallallahu wa alihi, hatta ya atuna, dole mutane za su zo gunmu. Amma yanzu ga su can sun ɗibi wani kaso, su batattu suna ɓadda jama'a. Da sun zauna gidansu, da haka ba ta faruwa, da an zo mu da a hujjojin Allah. Fa nukhbiruhum anillahi tabaraka wa ta'ala, ce sai ya zama mutane sun zo muna, mun ba su labari daga Allah wanda ɗauka yanda ya albarkokin suka yawaita, wa anin rasul, mu ba su labari daga manzala sallallahu alaihi wa alihi. Wannan riwaya a cikin Kafi, amma ne na kalota ne a cikin Al-Burhan fi tafsir al-Qur'an, juz'i na 3, a zailu din aya wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Jama'a, mu kalli inda Imam yake cewa almajirinsa, kana in gwada maka 'yan saddu a hanyar Allah. Sai ya nuna Abu Hanifa da Sufyanu Sauri, ya ce ha'ula sadduna an dinillah, waɗannan su ne masu kange mutane da addinin Allah. Wai a samu ɗan Shi'a a yau yana ingiza mai kan turuwa, yana cewa sufanci shari'a ne, wai ba ɓata ba ne. Ga silsilan, ga rijal ɗin silsilan, ga masu sufancin, ga uwayensu, ga ubanninsu, ga kakanninsu. Duk wani sufi duniya bai sai bar'anta daga wanga ba. Su ne shugabanninsa, su a ubansa, su a kakansa, su an malaminsa, shi ƙolo ne kowaye a gaban waɗannan. Ga Imamu na nuna su, yana ce musu ‘yan saddu daga hanyar Allah, yana ce musu ƙazantattu. Amma a haka a samu ɗan Shi'a ya ce wai da sufanci da sufaye da Shi'a abu guda ne, wai ɗan jima da ɗan jumai ne. Dan ƙin Allah, ina muka haɗu? Sun zama kiyoshin masoya Allah. A cikin al-furu min al akwai riwaya ko kame da ya kula musamman wanda Imamu ya muƙara su ne su biya su. Ya so wata rana ya muzanta Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam. Sufyanu Sauri ya so ya muzanta Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Wata rana ya haɗu da Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam, lokaci yana ƙurewa, ga barazana da yawa da muka fuskanta. Sai ya ce masa, sai ya ga Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam da wa'insu kaya shara-shara kyawawa masu laushi kaman kwalhon kwai ta ciki. Sai ya yi atakin ɗin Imam don ya muzanta shi, ya nuna cewa bai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, ya nuna bai gudun duniya, suke gudun duniya. Yana so ya muzanta Imam salamullahi alaihi. Sai Sufyanu Sauri ya zo gun Imam, sai ya ce ma Imamu, ya ce ma Imam, sai ce wa Imam, inna jaddaka amiral mu'minin, lalle kakanka Imamu Ali, yalbasu ma khashuna min asiyab, yana saka abin da yake da kauri na tufafi. Falima la taqtadi bih, dan mi baka koyi da babanka? Sai Imam Jafar Sarki yake cewa inna Ali ibn Abi Talib kana fi zamani diqin, ya ce Ali dan Abi Talib ya zamo a zamanin kunci, Walam tattasi dunya alal muslimin, duniya bata yalwanta ga musulmi ba kattisa'iha fi hadha alwaqti, kamar ta yalwanta a wannan zamani. Yace wa nahnu qaumun, ya ce mu ko wasu mutane ne, iza wasa Allahu alaina wasa'ana, in Allah ya yalwanta muna mukan yalwanta ala anfusina akan kawukan mu. Wa iza dayyaqa Allahu alaina, in Allah ya kukunta akan mu, dayyaqana ala anfusina, sai mu kukunta akan kawukan mu. Yace wa inna Allah ta'ala inna ma halaka dunya, sani Allah ya halici duniya wa ma fiha, da abin da ke cikin ta, min malarrin, na jin daɗi, lil mu'mini la lil kafir, yayi shi ne dan mumini ba dan kafiri ba. Me zai hana ni in yi haka? A wannan lokaci ne imamu ya lura da Sufiyanu Sauri yana son ya muzanta shi ne, sai ce yo kusa Sufiyanu. Sai Sufiyanu Sauri yo kusa, sai imam ya daga wannan rigat can ƙasanta ga wata riga mai kaushi, sai ya ce to kaga ta sama mai kyau da kake min tsegumi kan ta ce, ya ce mun sata ne don mutane, ta can ciki don Allah. Ashe imam rigarsa a can ciki mai kaushi ce. Sai ce to zo, sai zo. Sufiyanu Sauri ya sa wata danƙamemiyar riga ta tsoron Allah, ta gudun duniya. Imamu na kware ta can ƙasa sai ga alhariri. Yace ka gani Sufiyanu, kai ka sa wannan dan mutane, a zai makalle ka zai ka gudun duniya, ka da zan shi riga ba daɗi, amma da can ciki ka kayan gara na kabu. Wannan shine bambancin mu da ku. Wannan shine daga cikin ruwat waɗanda suka ɗauko sufanci daga ƙarnin farko zuwa wannan ƙarni. Wani ya ce mana sufanci ba ɓata ba ne. Shin waɗannan ko imaman shari'a ne ko imaman tsira? Shin waɗannan ko suna daga waɗannan manzan Allah ce ku bi ko a'a? In ba sa daga cikin a'immatul athhar, to in ko ka bi sufanci har sai mun ce ma ɓatacce kake. Kuma yanzu shi kake muna gardama in muka su bai batattu ne dan siyasar ka, ka ce muna wai a'a bar wadi in jiwa. Wa'annan maƙiya Allah asaduna an sabilillah sun kamfaci mutane, sun ɓadda al'umma, almajiran Samiri, maƙiya imamai. Kowa ka gani yana sufanci ya fake da yana son Ali da iyalan gidan Annabi, amma bai san imaman tsira ba, bai bin imaman shari'a. Ka same mazhabarsa malikiya, ka same shi mazhabarsa ash'ariya ko maturidiyya. Ku ce ba a magana in jiwa, ku ce wai duk ɗaya ne shari'a ne. Billahi al'azimu sufanci ɓata ne, kuma bai da alaƙa da iyalan gidan manzon Allah. Duk wayannan bayan Hassan Basri, daga Hassan Basri har wayannan magana da wayanda zai iya ƙarawa in lokaci ya bani, gaba ɗayan su ahli sunna ne, kuma nasibai makiya iyalan gidan annabta. Mun rufe wannan jalsa ya jama'a da abin da Ni'matullahi Jazairi, Sayyid Ni'matullahi Jazairi ridwanullahi alaihi yake cewa a littafinsa Al-Anwaru an-Nu'maniyya a juz'i na 2 shafin takarda na 255, yana cewa min jumlati a'malihim alfasida, daga jumlan ayyukan sufaye batacce shine azzikir allazi yusammunahu zikiran, wanda suke ambato wai zikiri, wa huwa mushtamilu ala muharramat, wanda ya haɗu akan ababuwan haramtawa kasira masu yawa. Walaqad ahsana shaykhana al-Kashi, shehin mu al-Kashi ya kyautata, adama Allahu ayyamahu, Allah ya dawama da kwanukan su, haisu qala kwanuka ne, haisu qala sadda yake cewa wa minhum qaumun, daga cikin su akwai wasu mutane yusammuna bi ahli zikir, wanda ake kira zakirai. Su zakirai ne, ahli zikir wa tasawuf, yad'una al-bara'a, suna kiran bara'anta min tasannu'i wa takalluf, wai ba su aiki dan a gani, kuma ba su aiki na takalifi dan wani, wai komi dan Allah suke yi. Yalbasuna khurqan, suna saka kyalle, wa yajlisuna khalqan, suna zaunawa su yi halka, ya khatari'una al-azkara, suna kirkirar zikirurruka. Wanga ya ce maka ya ga annabi ido da ido ya bashi kaza, wanga ya ce maka yayi bacci, Wanga matsiyaci ya ce an mai kashafi. Duk haka suka halakar da al'umma. Mara kunya na ƙarshe zai ce ya ga manzo Allah ido da ido, shi ya bashi kaza. Wani yanzu ya ce a bacci yayi a alamin ru'ya an bashi kaza. Wani ya ce an mai kashafi. Za mu zo akan wa'annan maganganu. Sai ce wa yataghannawna bil ash'ar, suna yin waƙa, suna rera wa'insu waƙoƙi. Yuqlinuna bit tahlil, suna daga la ilaha illallah, suna wa laysa lahum ila al-ilm wal ma'rifa sabilun, amma ba sa da wata hanya akan ilimi da ma'rifa. Ibtada'u shahiqan wa nahiqan, sun ƙirƙiri ƙara da ƙwallowa, wa khatara'u raqasan wa tasfiqan, sun ƙirƙiri taɓi, rawa da taɓi. Qad khadu fil fitan, sun kutsa a cikin fitina, wa akhadhu bil bid'i duna sunan, sun karɓi bid'a marmakon sunna. Rafa'u asawatahum bin nida, suna daga sautin su da kira, wa sahu sayhata shiqa, suna ƙara ƙaran matsiyata. Amina darbi yata'allamun, kashi yake cewa shin wai jin ciwo na suke da an buge su, an min da'anin yatalazamun yatazallamun, ko wata suka su ce ake suke nuna an zalunce su. Amma aka fa'ihim yatakallamun, ko suna magana ne da ire-iren su. Yace inna Allaha la yusma bis sama, shi Allah ba da kunne yake ji ba, bale sai ka azumi ka ƙara a san kana kiran Allah. Faqasiru min as-sira, ya ce ku taƙaita wannan ƙwallowar taku. Atanaduna ba'idan, kai sufaye da ku kirkiri wannan bid'a ta wannan zikirin naku, kuna tuma kuna hwadowa, shin kuna kiran na nesa ne? Am tuqizuna raqidan, ko kuna tayar da wanda abbarci ne? Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, la ta'khudhuhu sinatun wala bacci baya, afwan, la gangadi baya kama Allah, wala yahidu bihi alsina, halussa ba sa zagaye Allah. Sabbahu tasbih al-hitan, ku yi ma Allah tasbihi irin tasbihin kifaye fil bahri a cikin kogi. Wada'u rabbakum tadarruan, ku roƙi mai renon kuna masu kaskantar da kai, wa khifatan kuna masu tsoro, wa duna jari ba masu bayyanawa ba. Innahu laysa minkum bi ba'id, dan Allah da sufa yake ta ƙara da ƙwallowa suna kira ba nesa yake ba, bal huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, a'a Allah ya fi kusa daga gare ku daga jijiyan wuyanku. Wannan ni'matullahi aljazairi a cikin al-anwar an-nu'mani ke nakalo sufaye da sufaye ga abin da suke cima. Wa amma da'i lahum li iqtira'i hadha al-mazhab, amma abinda ya kawo sufaye sai ƙiƙiri wannan mazhaba wa shuhratihi da shaharar da sufanci yayi, fa umurun al'amurra ne, akwai dalilai. Al'awwal, na farko, ma naƙala abinda aka naƙalto, anna khulafa a bani Umayya, lalle khalifofi sarakunan Banu Umayya wa bani Abbas da na bani Abbas, kanu yuhibbuna suna son an yahassalu rajulan, su samar da wani mutum min ahlil ibadati, daga masu ibada, wa zuhadati masu nuna gudun duniya, wa takallumu masu magana, bi ba'dil mughayyabati da wani abu na gaibi, wa in lam yaqa, ko da bai faruwa, li ajalil mu'aradati al a'imma, dan su yi mu'arada ga imamai at-tahirina ɗarkaka. Ashe sirrin da yasa a ƙirƙiri sufanci, abinda ni'matullahi aljazairi yake faɗa a nan, ga yana gaya, ban sani ba ko ana gani. To ni'matullahi aljazairi yake faɗa a cikin al-anwaru an-nu'maniyya a juz'i na 2 shafin takarda na 206, yace wa amma da'i lahum al-ikhtira, amma abinda yasa a ƙirƙiri sufanci, an ƙirƙire shi ne maluma ko sarakunan Banu Umayya sun ƙirƙiri sufanci ne don su yi ma imaman shari'a kiyoshi, su gwada musu in wa'annan na da ibada Mu ma muna da malam wani mai ibada, muna da malam wani sufi, muna da malam wani arifi. In imami ya faɗi wata magana gaibi, shi ma wannan sufi ya yi surkulle, ya yi riyada, ya iya ramli, ya iya duba, shi ma ya dinga faɗin ko koyan abin da imamai ke faɗa na ilimin gaibin da su Allah ya basu, don a yi jahilai ihami, a raba musu hankali, a raba su da iyalan shari'a. Duk al'adari kaga mutum yana mamakin wai a ce ga wani arifi, wai in ka zo inda yake yana faɗin abin da a zuciyanka, to sai mi? Ai ba karama ba ce, riyada ce. Hadda maluman buza, hadda masu addinin Hindu, in suka yi wannan riyadar suna faɗin wayan abubuwa. Jadi Dalai Lama da almajiransa kogin haske, wayan masu addinin Tibet, sai su dinga baka labarin gaibi tsab, ba su san Allah ba, amma za su dinga baka labaru na hikima. Dan me? Riyada ce. Kawai sai shehi ya je ya daina cin kaza, ya daina ya dinga kaza, ya shiga wasu yan hanyoyi, ya yan dubaru da yan surkulle, sai kana zakwa yana baka labari, wai shikenan kai wawa, wai kawai kaga wani bawan Allah, in ka zo sallah wurinsa kamar yana sanin in baka kama jikinka ba, baka san kanka ba, baka zuwa bayan kai sallah. Wai wannan ma wata ina karama take? Ina karama? Dan riyada kowa yayi haka zai, ko baka sallah, wallahi ko baka sallah kai wa'annan riyadodi, irin wayannan ilmumukan gaibi kana sanin su. Kada ce daga dan sufi ya zo kai wani sufi na wadin abinda a zuciyarka sai ni riyada ce. Wallahi maluma masu addinin Hindu na haka. Wayancan Dalai Lama da mabiyansa wallahi suna yin haka. Kwafutush suna haka, addinai da yawa na ɗarki irin na ruhi suna yi, ba su sallah ba su salati. Kada wani shehi ko wani mai ya ruɗe ka da wasu maganganun shi na gaibi, wai ka sallama ka miƙa waya kamar imaman tsira, surkulle ne, barayu ne, suna sace maka imani ne kawai. Sai ce to an ƙirƙiri sufanci ne don wannan manufa. Yake ce me? Hatta yusaggaru fi a'yunin nasi ahlul bait alaihim salam. An yi haka ne dan mutane, iyalan gidan annabi, su kaskanta a idanun mutane. Kuma ya faru. Kaga mutum yana bin Inyasi ko Tijjani, ba ruwa ne da Jafaru Sadiq alaihi salam. Kaga mutum ya kuke akan Abdul Qadir Jilani, bai san wani ba Jafaru Sadiq alaihi salam, bai san Zainul Abidin ba, bai san Jafaru Sadiq ba, bai san kowa ba imaman shari'a. Jilani ya sani, shi abai ceto na ranar kiyama. Wannan hanyar muke so mu dobe, a rabu da imaman shari'a shefannin ƙarya wa godi, a koma abin Allah. Ana ce mana mu yan shi Allah ne, ana ce wayannan sufaye akan shari'a suke tami. Ga su mun kawo ga maganganun Imamu Ali akan Hassan al-Basri, ga yaransa almajiransa na ƙarnin farko, wayanda silsilan da su ta fara, wayanda duk wani sufi duniya waɗannan iyaye na yana duk ga su mun ga su tambaɗaɗɗu ne, tsinannu ne. Sannan a ce ɗariƙa su wai ta kai ka ga Allah. Kai mutanen ga ba ku san Allah ba. In kun tashi lalacewan ku, ku zama sufayenku, kar ku yaudari mabiyanku masu sauraren ku waɗanda ke tsammanin shiriya a gare ku, ku tunkuɗa su a rami. Kar ku yi haka, ɓarna ne. Wannan shine abin da nake so in nuna ma al'umma, cewa wa rabbil ka'aba babu wata alaƙa ta nesa ko kusa tsakanin sufanci da shi'anci. Sannan hasil sufanci daga farko har ƙarshe, daga na jiya har na yau, batattu ne, tsinannu ne. Wannan shine maganan gaskiya a mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Duk da an samu mashakil da yawa da yawa da yawa da ya tilasta ni in yi gudu gudu da gaggawa ga asalin wannan program din, ban sani ba layin mu bai zai yi wuya ya karɓu gaskiyar magana. Saboda haka ina ganin Ban san me yake faruwa ba. Za mu rufe wannan karatun haka, ba za mu ba da dama a yi kira ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ahukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani zama daban ba wannan ba, insha Allah.
Duniya ya gama sai ya razana, wanka aiki sai alhaidar munafukai biyu duk sun razana.
Za mu je magana akan Khallaju, wanda shine yayi smuggling din sufanci zuwa shi'anci, ta nan wasu 'yan Shi'a suka karɓa.
Ya Imam Ali zakin duniya,
Amma mun ji cewa gaba ɗaya waɗannan mutanen ahali sunna ne, maƙiya ahli baitin nubuwa ne, suna attacking ɗin imaman gidan, iyalan gidan annabta.
a kira Alhaidaru shi ya san Allah mun sani.
Kuma ga dalilin da yasa aka ƙirƙiri sufanci, an ƙirƙire shi ne domin a rage sha'anin iyalan gidan manzon Allah.
Allah yana ƙaunar Alhaidaru matattarar daraja ya jama'a ku taho ga maliya Muhammadu sun kama ni.
Kuma ka kalla duk sufin da ya kai sufi, wala bai damu da iyalan gidan manzon Allah ba. Inyasin shi ya sani, Tijjanin shi ya sani, Umar Rubutun shi ya sani, Jelanin shi ya sani, garka da suka ƙara.
Ya Imam Ali zakin duniya,
Wa sallallahu Muhammadin wa ahli baiti.
maka bai kyautar gidan ku ka lamince ni. Karamar kyauta a duniya aljanna ce kuka baiwa sai rabon wuta tare da jannatu ina da rauni ya alkasani. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu a Haibara alina ciyon ido annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye min can haka ga likitan likitocin duniya. Ya daga tuta ya buga kafara dukkan mazajen Haibara sun jiya. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ranar murabu ya yi ciwon ciki ya san da mai karɓar rai ya saka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah.